To ana musamman ma kai ana zargin ka da cewa kana nuna rashin imani wajen kai hare-hare da kashe mutane har ma da yi wa mata fyaɗe da sauransu. Me yasa haka yake faruwa?
To, ka san wanda zai zuwa ya faɗi abin da yake so, dole za a bar shi ya faɗi abin da yake so. Sannan wanda zai je wa mata shaɗe, nan ma akwai mata inga muke zaune. Su ma duk abin da aga matan da suke magana ca suna da shiya. Kaga in mata nike biɗa, su nike kama in fara yi masu, sannan in wuce ga waɗancan. Sannan abin da suke so a je a yaƙi ƙabilar Fulani, ba wani shaɗe da mu mun kasa ana wa mutane, kuma ƴan uwansu Hausawa suke shaɗe. Yanzu misali an ce Turji ke su Turji ke shaɗe, su Turji ke menene, jihar Kano 'yan shaɗe nawa an ka kama? Can su Turjin ne? Eh?
To amma
Ai wani abu da an faɗe shi, mutum na da hankali ya san abun ya cutura, ya fi ƙarfin hankalin talaka.
To amma kashe-kashe, misali kamar yanzu abin da ya faru, akwai matafiya da aka kama a hanyar Sabon Birni, aka kashe su, aka ƙone su.
A nan wurin inda aka kashe waɗannan matafiya a waɗannan ƙauyukan, su yi bincike daga wannan titi wanda ya tashi daga Turba zuwa wurin da aka yi wannan aiki, mutum nawa aka yanka, ba Fulatana nawa aka yanka, mace namiji nawa aka yanka daga wannan titin da fita daga garin Isa zuwa wannan wurin. Su yi bincike ba Fulatani nawa an ka yanka wadda bai ji bai gani ba. Ai waɗannan Fulanin ba kowa ɓarawo ba ne, kuma ba kowa ɗan bindiga ba ne.
So dalilin kenan da yasa aka yi wannan abu.
Dalilin da yasa suna kashe yan uwa, mun ga gwamnati ba ta da niyyar magana, jami'an tsaro ba su da niyyar magana, wani babba bai hito ya ce abin da ake bai da kyau. To don hakan ga muka je muka kashe waɗannan, muka sa yara na je na kashe waɗannan mutane, su ma sai su yi magana kan shi.
Aka kai Sabon Birni ga sojoji a watannin baya. Daga baya gwamnati suka ce ƙungiyar Boko Haram ta ISWAP ce ta kai wannan harin. Wasu kuma suna cewa kai ne. Me gaskiyar lamarin?
To, gaskiyar lamari sojoji na kashe mu yan uwa makiyaya. Su in za ka tambaye su sun sani. Suka je suka kashe muna makiyaya, suka kashe muna yan uwa, suka je ga gidaje suka kama kashe mutanen da basu ji basu gani ba. Muka je gaya ma wannan kaftin na Sabon Birni. Tun lokacin ana zaune lafiya suna gaya musu abin da ke faruwa wannan ƙauyen. Sojoji ne an kawo su, sai dai in wannan daga karmamin gona sai su ɗauko mota su je su kama kashe mutane. To shin su zaman ba su ba 'yan Najeriya suke tsarewa ba? Saboda haka kashewar da muke suka muka je muka yi ƙungiya, mu ma muka je muka rama ma 'yan uwanmu.
So ba wai zancen ƙungiyar 'yan Boko Haram ba ce ba?
A mu ba mu da ƙungiyar Boko Haram. Ba mu san ƙungiyar Boko Haram ba, mu ma san abin da ake nufi da Boko Haram ba, ba ma san shi ba.
Amma an ce kuna da alaƙa da su.
To wannan harkar mutane ce waɗanda na ƙoshi can cikin AC suna faɗin wanda suke so. Ba layin mu ba ne wannan. Mu ba ƙungiya muke ta addini ba, ba ƙungiya muke ta neman wani abu ba, ƙungiya ce muke ta kare 'yan uwanmu da rayukansu da ake kashewa a Najeriya. Ba mu da wata ƙungiya wadda muke mara ma baya mu. Mu harka ce ta makiyaya da manoma. Su ƙungiyar sa kai, ƙungiyar wata ta'addanci ce suke mara ma baya. In dai sun kasan ƙungiyar sa kai ba ta ta'addanci suke mara ma baya ba, gwamnati suke mara ma baya, to mu ma ƙungiyar mu gwamnati muke mara ma baya. Saboda gwamnati muke kake kashe yan sa kai ke kashe muna mutane, mu ma muna kashe. Mu na gwamnati ne, yan sa kai na gwamnati ne. Kowa take mara ma baya. Don hakan ga in ta ce ta soke ƙungiyar sa kai ta ba kashe muna yan uwa, to mu ma mun soke ƙungiyar abin da muke mun ba kashe mutane. Ya baka tabbaci, na yi sulhu da 'yan Shinkafi, su za su iya gaya ma. Har muka yi sulhu, har aka yi dokar an rufe komi, ni kira su. Da ƙarshe akwai waɗanda na zo na ce na ci gara su bi dokar gwamnati, su yi dokar gabansu. Amma ni ba na ci ga su bi dokar gwamnati ba, na ce masu wane muna zaune lafiya. Mu talakawan ku ne, muna zaune lafiya, amma bai kamata ba ku ce ba Fulatani bai shiga kamar garin Shinkafi. Tunda local government ce duk ta ɗan ƙasa. In kuka ce Fulani ba su shiga, to ina za su yi su? Tunda dole mace ce ta yi doka, ku bar mu shiga mu yi lalura mu, kasuwa ku ruhi, fetur ku ruhi. Amma ba mu hana ku ku bi umarnin gwamnati ba, amma ku bar talaka su je su sai abin da suke so. To idan ka zo ka sau tiya guda ta masara, ka ji rashin imani za a anshi ta a kai ta aji. In ka so sanda biredi guda, Turji za ka kai ma. Duk dai talaka an ga da annan ne ba mai cikin ci sai Turji. Shi kawai. Eh, aka tsaya muka je muka kashe mutanen nan, sai a ce ba mu da imani. To wanda yawan ga abu shi sai a ce ya imani. Tiyan masara ma. In ka sau sai a ce ka kai ma Turji.
To Turji, yanzu akwai
Yanzu zan tambaye ka kai misali, wagga ba bindiga bace a kusa gare ni? Wanda bai dubarar dwaɗe ta ba a Najeriya, ya batta tana yawo.
To ta ya zai ɗan Najeriya wanda ko ƙaramin yaro ka bubbuga ka ce mai kai kai ina gidan mai, ina aka sai da mai, sai ya ce ba gidan mai. Eh, wanda bai hana bindiga ba ka hana a sha mai. Wannan dokar ta wuce hankali. Sannan kai ne ka kasu ka rufe doka, misali ka ce ba a sai da dabba, ba a sai da wani abu. To wani wanda bai sata ya tai shi ne ya bi barayin na tunda suka samu kuɗi kyauta, ya tai shi ma ya samu ya abin da ya kaso ko. Eh, in wani Allah za a yi. To wanga abu siyasa ce suke, ba wai wani abu ba tsaro ba ne ake, kuma ba don Allah ake ba. Amma in za a dawo don Allah duk a hidda son zuciya, a hidda siyasa, to ba yiwuwa a ce an ware wani mahaluki ya ji ya samu mutane yana kashi ba bisa wata aƙida ta wani addini ya kasa ya kawa ba, ba wata ƙungiya ta siyasa ba. Haka kawai yau kai kowa ka kashe shi, kai kowa in gobe ka kashe shi, banda gobe kai kowa in ka kashe shi, kuma duk abun bai baka tsoro ba, kuma duk abun baka gaje ba, don dai kai hankali ne tsaya fahimci.
Kai, a rufe kyauren nan don
Ba da 'yan Najeriya mu ba kashe 'yan Najeriya Garin Kwari ka gani, mutumin da a ƙauyen nan ya hi mutum a ƙyarga, noma suke, kiwo suke, komi suke.
shiga da wanda ya kare shi.
Da ce masu aka yi mu da mun to duk ƙare mutane muke, sai da muka kashe masu da suka toye muna rugaje, sai da muka kashe musu mutum 100 da wani abu.
Su Kwari.
Tambayi ka zo garin kai rahoto, su za su baka labari. Yanzu in ka zo duk ƙasar gaba ɗaya aka yi bayan ga da zaman lafiya kamar Kwari, da gidana kana hangen garin. To ban zuwa in kama kashe su.
Amma kuma Turji, ana maganar kuna ɗora wa mutane talakawa a haraji. A tura so saboda me wannan?
Saboda haraji yanzu misali yanzu ni ga 'yan uwana wani zai iya tafiya hau mota ya je 'yan banga su kama shi, ko kuma wani 'yan sanda irin hudan ga masu cin hanci su kama shi su je su dora mai tare da bai iyawa shi ma ya biya. To ni ma don hakan ga ai dole in je in dora ma dan uwan wani tara. Eh, duk abin da ka ga mun yi 'yan sa kai na koya mana. Duk abin da ka ga muna yi ba wai gaban za muka yi ne ba. To bihillacin da addaji ya zai yi wayon kamo mutum in ba ya tsare shi a bashi kuɗi in ba ma da an ka koyar da shi ba.
Wa ya koya wa
Ga masu kama 'yan uwanmu muna biya, muna amsowa.
Suwa kenan?
Ga su 'yan sa kai suna kai ma jami'an tsaro kuɗin da a gehi suna te suna cin hanci, sai ba ka da laihin komi a kama ka a yanke ma hukuncin ɗauri kaza, ba ka da laihin komi kaddan. In an ka tambaye ka sai a ce ma karmamin gona, a yanke ma hukuncin shekara 10 ko a ce ka bada 500,000. Ai mina ne dole in kana da su ka bada, tunda kana tsoro a ɗaure kare da rai ba kai komi ba. Ni na ina iya baka tabbaci kabban Qur'ani nan duk ina iya rantsewa, duk shi emiyan Shinkafi ya sani, duk wani hakimi da a Shinkafi ya sani, uban ƙasar Kwaka Kuriya ya sani, uban ƙasar Kwari ya sani. Mahaifina saboda karmamin gona na rance da Allah ya shekara 7 yana shekara da mutum guda. Ce karmamin gona wanga in kabban Qur'ani na ina iya rance ma shi.
Yana mi?
Yana shari'a. Shekara 7 karmami wanga na gona wanda za ka azo ga kai. Duk kotun Najeriya har Abuja ba inga bai zo ba. Don Allah ya adalci ce. Duk da inga an ka zo na rance da Allah ina waya sahiya gidanmu mun saniya 40 ko 100 misali, amma sai da ni gane su nage 20. Yau a ce wanga sarki ya yi san maki ka tahi, yau a ce gobe wanga ya yi. Abu rubuce ki ba aje ba ƙarya ba ce. Su ɗan ga sarakunan da ni faɗa ma ka je ka bincike su. Shekara 7 wallahi ina iya baka wanga tabbacin. Ina iya baka kuma ina iya kawo wanda an kai shari'a tun ban da wayo aka yi hannu wayo. Sannan nan magana gonaki da an she muna noma duk ƙasa ƙasa gaba in ga uwaye ba su zo wurin shari'a ba. Sannan shi emiyan Shinkafi zan ma faɗi ban ga al'amari. Shi ba abin da bai san da shi ba. Sannan ya san mu lokacin da uwayenmu na zaune wurin nan ba ɓarayi ba ne, ko ba a taɓa kawo mai wani ɓarawo wurin nan ba. Suka je suka kai muna shanu zurmi, suka kashe muna ƙanne, suka tozarta mu. To mu me rage gare mu? Ba ka da wata hukuma da za ka kai kuka, ba ka da wani wanda za ka zo ka ce ma wani taimaka mana, sai dai kai ka za hannu kai ta kuka. Ai kullum gajiya ka kai da kuka, dole ka tsaya ka shahe hawaye kai tsaye.
Ce har ka kai ga naɗin sarauta. Yau duk sarkin da kaka so, hakimin da kaka so naɗawa, kana iya cire hakimi ka naɗa hakimi. Shin gaskiya ne?
A ɗan fokolo aka ce ko?
To A kawo garin da na cire wani sarki ni naɗa wani, a hidda batun siyasa ko kuma a hidda magana banza. Yanzu ai akwai mai gari na wanga garin. A tai a tambayi, a samu mutane su je su tambaye shi. Turji ya zo gare shi ya cire mai sarauta. Sannan magana sarkin Gangara da aka cewa na naɗa su, na naɗa su, sarkin na yaka kwana wannan naɗa Gangara ko can yake gihi. Su mutane duk masu wannan magana mutanen banza ne.
'Yan siyasa ne na ƙoshe da abin da suka so suka faɗi, saboda sun san dai ba don jama'a suke yi ba. Amma an da tashi da Allah yana ta Turji ya cire sarkin Gangara, ya ji ya naɗa wani, ya yi ya yi. To ina yake wanda ya naɗa? Wani ne ya naɗa? Wa ya kare? Wa ya zo an kai zaman da shi? Wa ya zo an kawo sarkin bisa fada sarauta? Wa ya ce sarkin Gangara bai riƙo? Wane ne? A kawo shi.
Ce wannan sulhu da yanzu kuke cewa a fito a yi, kuna cewa a yi ne saboda bala'in da kuke ciki na sojoji da suke ta kashe maka mutane. An ce kai ma an kama ka, akwai lokacin da aka ce kai ma an kashe ka, ko kuma aka ce dai inda kake ajiye makamai an ƙona. Wannan dalilin na operation na sojoji ne yasa kuke neman wannan sulhu?
To yanzu inda an ƙona bindigogin nan, ba sanduna bane ka isko ni da su, kuma baka isko ni ina kuka ba, kuma nan ba shanu bane ka isko kusa garan. Ka duba bayana nan, duka al'umma ne, duk kuka kaga suna yi. Shi wanda ya faɗi shi a kamo shi, ina ya ga Turji yana kuka? Ai ya kamata ma gwamnati ta kame shi ta ɗaure shi. Shi wanda ya ce ya kamo Turjin bai gwade shi ba, ai ya kamata hukuma in don Allah take ta kame shi ta ɗaure shi.
Amma an ce an ƙone gidanka.
An ƙone gidana? A an ƙone, to ni gina garan. Gina garan balle ya ƙone gidana? Ga geza nake ga icce. A an ƙone gidana, ni da ƙarƙashin duci ga icce. To an ƙone mi?
Ba a haka ba.
Gini garan.
Wanda ƙarƙashin dutse.
Banda ko bukka banda ita ni wallahi. Ni ƙarƙashin duci gidana yake. Kuma duk wanda zai ka tambaya zo ka ina ya kai ka ƙofar ni. An dai ƙone gidan iyayenmu waɗanda ba su ji ba su gani ba. Kuma talakawa za su iya baka labari an zo gidajenmu can ruggage an ƙone 'yan yara waɗanda ba su wuce haka ba. Amma wai magana an kashe mu da tsofaffi. Ce ina iya rintse ma da Allah da ya halicce ni. Wallahi na san abin da Allah kuma na san abin da a Ƙur'ani. Ce ma ina iya rintse ma da shi dajin ga tun da wannan jirgin ke yawo. Wallahi tun da yake yawo. Wallahi, wallahi ina iya rintse ma da Ƙur'ani. Mutum dai mai ɗaukar bindiga wanga. Wallahi da ɗaya rana taɓa kashe yaro ɗaya. Da ɗaya rana. Duk shekarun ga da kaga yana zakkuwa in kabban Ƙur'ani ina iya rantsewa. Wannan dajin namu. Amma in ka ce mace, mace, wagga mace, mace mai ciki ko mai goyo, wadda jirgi ya kashe, ta haya ƙyarga. Ga jirgi yau ya kwannan, gobe ya kwannan, jirgi na iko shi, ko da jirgi zai zakkuwa, ban gidana, ina wata wata haraka. To zaune nake, ba gini garan ba, balle a ce jirgin na ya ga inga nake. To kwamfuta aga jikina, balle jirgi ya ga Turji. Wannan duk maganar banza ce.
To amma wannan an ce operation ɗin da ake yi ɗin shi yasa kuke ƙoƙarin ku fito ku ce a ajiye makamai saboda kuna jin zafin abun ya yi muku yawa.
Abun ya yi muna yawa, kai da ba a zaka an ka buga ba, an ka wa wani abu kawai kai ka tuwa a ce an matsa ma. Mu abun da yasa muke son a yi sulhu, jami'an tsaron Najeriya su kashe mutanen da ba su ji ba su gani ba. 'Yan sa kai su kashe su. Mu 'yan bindiga mu je mu kashe su. Ba bisa duka ƙa'ida ba. Saboda mutanen da mun fahimci abin da sun maida su abun kamar siyasa. Magana wai a ce wani jami'in tsaro ya zo ya matsa mana. Duk shin da baki aka matsa ma mutum? Eh? Ba a matsa ma mutum da baki. In don Allah za a yi. Don hakan ga su tsaya su yi harkar gaskiya, su ɗauki duk ɗan Najeriya ɗan Najeriya ne. Amma magana wai jami'an tsaro sun matsa mana don shi muke son sulhu. To in suna ganin kamar kuma don haka nan ne, to mu muna iya zuwa gi hannun mu mu basu da 'yan yara su yi tai.
Ci gaba da yi ba.
A ebi ko shekara 3 su gani. Kai da baka halicci mutum ba za ka kashe shi. Sannan inda yaƙin bindiga na ƙarewa, ai galibi ta koma daidai. Kuma da mun ga irin da abun nan, ƙasan nan, ga ƙungiya Taliban, da ba ta ƙwace mulki ga Amerika. Inda bindiga na sa a kai ƙarshen matsala. Sannan duk abin da muke yi, Boko Haram ta himu. Ita da ba abin da ba ta wa jami'an tsaron Najeriya. Ba su kai ƙarshen ta ba, balle mu da annan ne ɗaya, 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 icce, icce. Wanga can, wanga can. Yaushe jirgi zai kashe mu? Ya dai kashe wanda bai ji bai gani ba. To kai ni sai in kwanta nan, ya kashe ni. Wallahi ni duk jirgi tun da ya kaza kuwa bai taɓa ma halbi kusa garan ba. Kusa garan ma in ji halbi ne, sai dai in ji shi can ko in ji iska na ya wuce. Amma ban taɓa jin halbi ne ba kusa garan.
Amma sojojin ƙasa fa da suke shigowa.
Ina?
Ba su shigowa wajen ka?
A ni ban ga sojojin.
Baka taɓa yin faɗa da sojoji ba kai?
Ni na taɓa yin faɗa da mai rago. Muka ɗauki tun da sassafe, muka ɗauki yini guda, tun ƙarfe 8 muke bugawa da shi har ƙarfe 5 na maraice. Ya ji wuya ya ban mu. To tun daga ranar ni ban taɓa ganin jami'in tsaro ya zo gidana ba, sai dai in na je Bariki ɗinsa na same shi, amma ban taɓa gani ne gidana ba gaskiya. Sai dai in ya bi saman jirgi sama ya wuce. To ka ku ga wannan ban cewa bai wucewa. Amma ni ban taɓa gani ne ba saboda Allah. In dai don Allah ka yaƙe ni ko, wallahi ban taɓa gani ne ba. Na hi tsoron Allah da mutum, ko me za a yi mani duniya.